بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, barkanmu da wannan lokaci, ina muku fatan alkhairi. Yau ita ce rana ta Asabar, 24 ga watan Rajab, shekara ta 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wacce kuma ta yi daidai da 26 ga watan biyu, wato February kenan, shekara ta 2022 miladiya. Ba komai ne ya sa muka shigo wannan feji domin mu yi bayani online ba, sai ɗaya daga cikin ababe da muke ganin cewa yana cutar musulmai. Ɗaya daga cikin ababen da yake hanya ce mafi girma wajen ɓatar da musulmai. Shi yasa muka ga cewa ya kamata a ce mun shigo mun faɗakar, kuma mun nasihantar, kuma mun tsoratar, saboda abu ne wanda muke ganin zai cutar da 'yan uwan musulmai. To kuma mu muna so wa 'yan uwan musulmai abin da muke so wa kanmu. To wannan shine dalilin da yasa muka ce bari mu zo mu yi wannan bayani a daidai wannan lokaci. A 'yan uwa musulmi, ba komai ba ne wannan illa yin bayani, takaitaccen bayani game da tafarki na Ahlus sunna wal jama'a akan mu'amalantar 'yan bid'a, ko kuma in ce wani sashi na tafarki na Ahlus sunna wal jama'a akan mu'amalantar 'yan bid'a. A Sheikh al-Imam al-Albani alaihi rahmatullah yana cewa a cikin Silsilatul Huda wan Nur, kaset na 620, yake cewa addu'atu salafiyyun yajibu an yudandinu da'iman wa abadan hawla ta'rif an-nasi jami'an, sawa'an kanu du'atan aw mad'uwin, أن يعرفوهم بحقيقة الدعوة الإسلامية السلفية التي تتميز في حقيقتها عن سائر الدعوات التي تنسب إلى الإسلام. الشيخ الألباني Allah madaukake ji kansa yake cewa su masu da'awan nan salafawa wajibi ne a kansu, wajibi ne a kansu su ta nanatawa da'iman kuma har abada, si ta kai komo suna nanatawa, suna nanata bayani, suna sanar da mutane gabaki ɗayan mutane, sawa'un mutanen nan sun kasance masu da'awa ne ko kuma waɗanda ake yi musu da'awa ne. Wajibi ne ga salafawa su sanar da su haƙiƙanin da'awar musulunci, haƙiƙanin da'awar musulunci wacce ita ce dai da'awar salafiya, wacce take ainihin rabewa a cikin haƙiƙaninta daga sauran da'awoyi waɗanda allati tantasibu ila islam, waɗanda suke jinginuwa zuwa ga musulunci. To wannan yana daga cikin dalilan da yasa salafawa suke fitowa suke yin bayani lokaci bayan lokaci, suna bayyana cewa ƙungiya kaza fa ba ta da alaƙa da da'awar salafiyya. Suke bayyana cewa da wane da wane ko da sun yi da'awar cewa su Ahlus sunna ne, a lalle hakika waɗannan mutane ba Ahlus sunna ba ne. Wannan yana daga cikin dalilai na fitowar salafawa, shine su yi bayanin musulunci a haƙiƙaninsa, sa'annan kuma su yi bayani akan halin waɗanda suke jingina kansu zuwa ga wannan Ta annabta, sai su bayani akan cewa fa waɗannan mutane ƙarya suke yi a cikin intisabinsu, ƙarya suke yi a cikin da'awarsu, ba sa da alaƙa da wannan da'awa ta salafiya. To yana daga cikin abin da da'awar salafiya ta mayyaze, ta kasance ta rabe kanta daga shauran da'awoyi, shine ita da'awar salafiya ba ta yaban 'yan bid'a, kuma babu wani basalafi ƙwaya ɗaya, babu wani Ahlus sunna ƙwaya ɗaya da yake yaban 'yan bid'a. Duk wanda aka ga yana yaban 'yan bid'a, yana kamba masu, to wannan mutumin ba Ahlus sunna ba ne, baya da alaka da wannan tafarki na salafiya wanda muke ƙoƙarin mu ma mu ce mun bayyana shi ga al'umma. Ibnu Abi Zamanin al-Maliki, Allah maɗaukaki ya ji kansa, a cikin Sharh Sunna yana cewa: ولم يزل أهل السنة يعيبون أهل الأهواء المضلة وينهون عن مجالستهم ويخوفون فتنتهم ويخبرون بخلافهم ولا يرون ذلك غيبة ولا طعنا عليهم. Wannan magabaci yake cewa yana ambata mana asillan Ahlus sunna wal jama'a, yana gaya mana ginshiƙai na aƙidar Ahlus sunna wal jama'a. Sai ya ce kuma Ahlus sunna ba su gushe ba suna aibanta 'yan bid'a masu san rai wanda ke batarwa, kuma suna hani daga zama da su, kuma suna tsoratarwa daga fitintunin 'yan bid'a, kuma suna ba da labari akan saba wa sunna da 'yan bid'a suke yi. Yake cewa kuma Ahlus sunna na gaskiya ba sa ganin haka a matsayin wata giba ko kuma wani suka da suke ma wa'annan 'yan bid'a ɗin. Kenan yana daga cikin siffofi na Ahlus sunna wal jama'a, yana daga cikin siffofi na salafawan gaskiya, shine suna aibanta 'yan bid'a, ba wai yabansu ba. Kamar yadda za mu zo mu sanya muku sauti na ɗaya daga cikin masu da'awa bisa wata turba wacce take ba turba ta salafiya ba, ba turba ta sunna ba, shi kuma yana ƙoƙarin yaban 'yan bid'a ɗin a bainar jama'a, yana gaya wa mutane cewa wai wa'annan 'yan bid'a ɗin to mutanen kirki ne. To shine Ibnu Abi Zamanin al-Maliki, Allah madaukake ji kansa, yake cewa fa Ahlus sunna wal jama'a ba su gushi ba suna aibanta 'yan bid'a. Haka ma Al-Barbahari, Allah madaukake ya ji kansa, yana cewa wanzur, a cikin Sharh Sunna kenan nasa, yana cewa: wanzur idza sami'ta ar-rajula yadhkuru ibn Abi Du'ad wa Bishr al-Marisiyya wa Thumamata wa Aba al-Hudhayl wa Hisham al-Fuwatiyya aw wahidan min atba'ihim wa ashya'ihim fahdharhu fa innahu sahibu bid'atin, fa inna ha'ula kanu 'ala ar-riddati, واترك هذا الرجل الذي ذكرهم بخير ومن ذكر منهم. الإمام البربهاري ألا مدوكي يجي kansa yake cewa kuma ka duba idan ka ji wani malami yana ambatan Ibnu Abi Du'ad da kuma Bishr al-Marisiyya, yana ambatan Ibnu Abi Du'ad da kuma Bishr al-Marisi da kuma Thumama da Abul Hudhail da kuma Hisham al-Fuwati, ko kuma ɗaya daga cikin mabiyansu ko kuma ɗaya daga cikin ƙungiyarsu, to ka kiyaye wannan mutumin, ka kiyaye wannan malamin, domin hakika wannan malamin kasurgumin ɗan bid'a ne. Yake cewa domin wayancan fa ba su kasance akan komai ba sai akan ridda. Yace kuma ka bar wannan malamin da yake ambatansu da alkhairi, inji al-Imam al-Barbahari rahimahullahu ta'ala. Kenan yana daga cikin Ahlus sunna, usul na Ahlus sunna wal jama'a, idan muka ji wani malami yana yaban yan bid'a, yan bid'an da an san dama yan bid'a ne, jagororin bid'a masu batar da mutane, to idan muka ji wani yana yaban su, to lalle hakika fa mu kiyaye shi, kuma lalle mu gane cewa fa wannan mutumin dan bid'a ne. Muna roƙon Allah maɗaukaki ya datar da mu.
Shi yasa a Sheikh Salih Al-Fawzan hafizahullahu ta'ala a cikin ta'liqinsa sai yake cewa
يثني على أهل الشر وعلماء الضلال فاعلم أنه فاسق وأنه فاسد وأنه ضال، لأنه ما مدحهم إلا وهو يحبهم ويصوب طريقتهم.
A Sheikh Salih Al-Fawzan hafizahullahu ta'ala da yake sharhin wannan magana ta Al-Barbahari ya ce idan kaga mutum, idan kaga wani malami yana yaban wasu batattun mutane, yana yaban wasu 'yan bid'a, to ka sani fa wannan malamin fasiki ne, ba malamin sunna ba ne, ba malamin kirki ba ne, domin bai yabe su ba, bai yabe su ba face sai da ya kasance yana son su, kuma shi ma yana kira zuwa ga wannan tafarkin nasu mara kyau. To almuhim, mun samu ɗaya daga cikin masu da'awa zuwa ga tafarki na izala a cikin Najeriya. Mun same shi yana yaban 'yan Tijjaniya, kuma 'yan Tijjaniya sun ji daɗi akan wannan yaban nasa. 'Yan Tijjaniya, 'yan Tijjaniya, 'yan faira, ya fito yana yaban su. Wane ne wannan mutumin? Shine wanda ake kira Abubakar Giro. To Abubakar Giro yake yaban 'yan Tijjaniya, yake cewa
Tijjaniya sun yi ƙoƙari, domin ta dalilin su addini musulunci ya shiga cikin garuruwa da yawa na Najeriya. Domin kuli wannan ba a san shi ba sai ga 'yan Tijjaniya. Kuma yana da wahala ka ga ɗan Tijjaniya yana wasa da sallah, ko ka ga ɗan Tijjaniya bai ɗauka azumi in an ka gani, yana da wahala. Da waya kuma ka ga matar ɗan Tijjaniya ana mata kiɗi tana rawa. Suna da wasu qualities, sannan suna da ladabi. Nasu ladabin ma ya fi na 'yan izala. Suna da ladabi ƙwarai da gaske, kuma mutane ne masu kunya, masu jin kunyan mutane. Da wuya ka ga mutum yana Tijjaniya ka gane cikin harkar shedanci hakan ga, yana da wahalar gaske. Kuma mutane ne masu yawan tsayawa su yi ta ambata Allah, su yi ta tasbihi, ga yawan karatun Qur'ani, sannan ba jahilai ba ne. Suna da wuya ka ga mutane 'yan Tijjaniya babu malami cikinsu yana koya musu karatu.
Abubakar Giro sai ya fito yana yaban 'yan Tijjaniya. Wai wannan mutumin da aka san shi da can. Wannan mutumin da aka san shi da can suna ta zagawa gari gari. Suna ta zagawa gari gari. Suna bayyana wa mutane cewa fa ɗariƙoƙin nan fa duk ba tafarki ba ne na Allah, ba tafarki ba ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Suke ta bayani akan cewa fa akwai shirkoki a cikin Tijjaniyan nan, akwai shirkoki akan sufayen nan, akwai bid'o'i masu batarwa a tare da wa'annan mutanen. Suna ta bayani fa har da zagin Ɗahiru Bauchi, suna cewa mai alkyabba ba guga. Har da kama su suna kafirta wasu daga cikinsu. Kuma da haƙƙi a lokacin. Suna ta bayani akan cewa fa wa'annan mutanen ba akan daidai suke ba. Suna ta bayani akan cewa fa suna tare da shirkoki. To sai aka tsinci wannan mutumin daga baya kuma ya zo yana musu irin wannan yabo mai ƙamshi. Yana yaban su, yaban da ba mu taɓa jin ma yayi ma wani Ahlus sunna irin wannan yaban ba. To da yake shi ina ganin ma wataƙila bai ma taɓa ganin Ahlus sunna ba a rayuwarsa, ko kuma ma in ya gansu to shi ɗin baya akan tafarkin su. Nas'alullah al'afiyata wassalama. A irin wannan ne, wato irin wannan magana ta wannan bawan Allah, Allah maɗaukaki ya shiryar da shi. Irin wannan bawan Allah, irin wannan magana, irin wannan bayani nasa da yayi yake kamba masu 'yan Tijjaniya, waɗanda an san su cewa mutane ne na wahdatul wujud, kuma an san su su ne dai waɗanda suke ta yawo suna cewa ai akwai, suna da Jawahirul ma'ani, suna da wai suna da wani salati wanda a wajen su ya fi alqur'ani su 6,000. Wannan mutumin fa duk shi yayi irin wannan wa'azin. Yayi irin wannan wa'azin. To amma da aka samu salafawa sun fito sun matsa lamba akan waɗannan mutanen, suna ta bayani akan kusakuransu, suna ta bayani akan shirkokin da ke tare da su.
To sai kuma wannan mutumin maimakon ya ci gaba da abin da yake yi da, sai kuma shi ya zo yana bayani akan cewa fa wayannan mutane mutane ne na ƙwarai, mutane ne masu ambatan Allah, mutane ne masu zikirin Allah, mutane ne masu ko kulle. Wannan ba a san shi ba sai da 'yan Tijjaniya suka zo. Kaga ƙarya. Kuma wai sun yi kiran mutane zuwa ga musulunci. Eh, wai musulunci bai yaɗu ba a cikin ɓangarorin Najeriya sai ta hanyar 'yan Tijjaniya. Kaga wannan duka ƙarya ne, Malam Abubakar Giro. Malam Abubakar Giro, ba za ka iya yaban 'yan Tijjaniya ba sai ka yi ƙarya? Eh, sai ka yi ƙarya ka bayyana wannan magana ta ƙarya cewa wai da ƙyar a samu matar ɗan Tijjaniya tana fitowa tana fitsara. To ina fitsara abin da ya wuce su fito suna yin wannan kaɗe-kaɗen a hanya. Eh, wa'annan ba 'yan Tijjaniya ba ne suke fitowa suna kaɗe-kaɗe a kan hanya, ana rawa tsakanin 'yan maza da 'yan mata a kan hanya? Har wata ta ce mai son wane, mai son Tijjani ya runguma, 'yan izala ba sa son Tijjani ba za su runguma ba. Ashe ba haka ba? Da kuma mai cewa masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya runguma, 'yan izala makiya manzo ba za su runguma ba. Shin ba duk daga bakin ku aka ji wannan ba? To yanzu kenan tunda kun zo kuna yaban 'yan Tijjaniya, shikenan yanzu kun zama a masoya manzon Allah saboda yanzu kun fara yaban 'yan Tijjaniya. Ya kamata ku yi hankali mana bayan Allah. Shin laifuffukan da 'yan Tijjaniya suke yi a da kuke musu raddi, shin wayannan laifuffukan yanzu sun daina ne, sun tuba ne? Shehu Ɗahiru Bauchi ya fito ya barranta daga abin nan da aka yi mai na sujada, ya fito ya ce kafirci aka yi. Shin sun fito sun kafirtar da Jawahirul Ma'ani, sun kafircewa Shehu Ahmadu Tijjani, wanda yake cewa wanda yake bauta wa dodo Allah yake bauta mawa, wanda yake bauta ma gunki ma Allah yake bautata mawa? Sun fito sun barranta daga wayannan maganganu na kafirci, sun fito sun barranta daga wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuldi bila buhtan. Eh, sun fito sun barranta daga wayannan ababe. Ya kamata mutane a ji tsoron Allah ba. Ya kamata a ji tsoron Allah, wajibi ne a ji tsoron Allah. Addinin nan Allah ake yi mawa. To ka ce wai wato matan 'yan Tijjaniya sun fi matan 'yan izala. To ni ban sani ba wani irin adalci ka yi wa ku 'yan izala ɗin karan kanku, ba fa salafawa ba. Eh, ku 'yan izala ɗin karan kanku ma baka yi musu adalci ba, da ka zo za ka yi yabo, da ka zo za ka yi sana da kuma taskiya ga wa'annan mutane wa'anda suke 'yan mutane ne wa'anda ba mutanen ƙwarai ba, da shaida ku karan kanku. Su wane ne suke fitowa suke cewa Shehu Barhama Allah ne? Wayannan su ne masu tarbiyya din? Wayannan su ne mutanen kirkin? Eh, Abubakar Giro. Su wane ne suke yin waƙoƙi suna cewa Barhama ne yake azurtawa? Su wane ne suke wayannan ababen duka? Eh, su wane ne suke wannan abin? Shin sun daina ne? Sun daina ne? Amma ka fito kana wannan yabo gare su, kana bayyana cewa wai wayannan mutane ne mutanen kirki. To kowa yanzu dai yana ta ganewa cewa wannan mutane fa a izalan nan da suke yi ba wai tafarki ba ne na Allah, kawai abu ne wanda yake na jin daɗi da hawa mota mai kyau da kuma mulki tsakankaninsu da kuma ƙoƙarin wane ne shugaba wane ne kuma ba shugaba ba. Kawai shi ne abin da izala ta koma yanzu, ba wai magana ne akan da'awa ba. Eh, ba wai magana ne akan da'awa ta annabta ba, tuntuni sun riga sun daina yi. Eh, tuntuni sun riga sun saki magana akan da'awa zuwa ga tafarkin Allah, yin kira zuwa ga tauhidi da tsoratarwa daga shirka da fallasa 'yan ɗariƙa, 'yan a sai kawance da 'yan Tijjaniya da ƙoƙarin bayyana cewa su ma mutanen kirki ne. To irin wannan ne fa a Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu anhu yake cewa fa'alam anna ad-dalala haqqun. Ka sani lalle fa shi batan nan da kaji ana bayani akan cewa akwai bata, ka sani fa shi batan nan gaskiya ne. Eh, gaskiya ne fa tsoratar wannan da kaji ana yi daga bata. Eh, batan gaskiya ne, yana nan yana wanzuwa. Yace ad-dalalatu an ta'rifa ma kunta tunkir. Bata fa ba komai ba ne bata, shine abin da da can ka kasance kana kyamatarsa, yanzu kuma ka zo kana son sa. Da su Abubakar Giro suna kyamar ɗariƙa, suna kyamar Tijjaniya, to amma yanzu fa suna son Tijjaniya, dan yanzu gashi na suna yi ma Tijjaniya yabo, yabo mai kamshi, suna cewa matan 'yan Tijjaniya ma sun fi matan 'yan izala kamun kai. To Huzaifa, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yake cewa ba komai ba ne bata, shine abin da da ka kyamata ka zo kana son sa. Wa an tunkira ma kunta ta'rif, kuma abin da da kake so ka zo kana kyamatar sa. Wa iyyaka wattalawuna fi dinillahi ta'ala, fa inna dinallahi wahid. Kuma ka shedinka, ina maka ka shedi, ina gargadinka, ina jan kunnanka game da talawun, game da caccanza kala, ka riƙa yin kaman wahainiya. In ka sauka a nan ka nuna cewa kana tare da Ahlus sunna, in ka je aikin haji kuma maganka tare da su Ɗahir Bauchi kuna musafaha, kana cewa Ɗahir Bauchi wai yanzu Ahlus sunna hake. To irin wannan shine sahabban manzon Allah Huzaifa radiyallahu anhu yake tsoratarwa, yake cewa domin addinin Allah fa ƙwaya ɗaya ne. Wannan bayani yana cikin sharh usul i'tiqadi ahli sunnati wal jama'a na al-Imam al-Lalaka'i da lamba ta 120 daidai. A ƴan uwa musulmi, an tambayi al-Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala game da wanda yake yaban ƴan bid'a. Game da wanda yake yaban ƴan bid'a. Bai tambaya ya ce, alladhi yuthni ala ahli al-bid'a wa yamdahuhum hal yulhaqu bihim? Aka tambayi al-Imam Ibn Baz rahimahullah, Imamu ahli sunna wal jama'a kenan ya wannan zamanin, ba dan sururiya ba, Imamu ahli sunna wal jama'a, aka tambaye shi alladhi yuthni ala ahli al-bid'a, wanda yake yaban yan bid'a, wa yamdahum hal yulhaqu bihim? Wanda yake yaban yan bid'a, shin za a alakanta sa da su, za a ce shi ma dan bid'a ne? Sai al-Imam Ibn Baz rahimahullahu ta'ala ya ce na'am, ma fihi shakk, ya ce eh ƙwarai babu wani shakka. Man athna alaihim wa madahahum huwa da'un ilaihim. Yace duk wanda ya yabi yan bid'a, duk wanda ya yabi yan bid'a ya kamba masu, hakika shi mai kira ne zuwa gare su, hakika shi mai kira zuwa gare su ne. Yake cewa huwa min du'atihim, hakika shi ma yana daga cikin masu kira zuwa ga wannan bid'a din. Yace nas'alullah al'afiya, muna roƙon Allah maɗaukaki afiya, muna roƙon Allah maɗaukaki yafiya. A wannan ya zo ne a cikin sharhin sa ga kitabu Fadlul Islam, kuma insha Allah ta'ala za mu haɗa ku da wannan murya ta Sheikh bin Baz, a ku saurare ta da kyau, za ku ji da kansa yana ba da wannan amsa, duk da cewa sautin ba za ku ji ya fito da kyau ba saboda tsohon rikodin ne.
الذي يثني على أهل البدع ويمدحهم هل يلحق بهم؟
نعم، لا شك، ما أثنى عليهم وأمدحهم هو داع لهم ويدعو لهم، هذا من دعاتهم نسأل الله.
Ibn Baz ya ba da amsa yake cewa wanda yake yaban yan bid'a, wanda yake kambama yan bid'a, to haƙiƙa fa mai kira ne zuwa gare su. Sai muke gaya ma Abubakar Giro cewa lalle fa kai ɗin nan Abubakar Giro kayi kira zuwa ga bid'ar Tijjaniya, tun da ka fito ka yabi yan Tijjaniyan nan, kuma yan Tijjaniyan nan ba fasa fairan suka yi ba. Kullum suna fitar da sababbin waƙa suna cewa Shehu Barhama Allah ne. To sai ka fito saboda rashin basira, saboda batan basira, sai ka fito kana yaban su. Ka fito kana cewa wai mutanen kirki ne. Har matansu ma sun fi matan ku na yan izala alkhairi. Sun fi su ma kamun kai. Ku kenan yanzu ka zo kana kushe matan ku na yan izala. Kana bayyana cewa fa matan ku ba su kai cika, ba su kai cika irin yadda matan yan Tijjaniya suke ba. To kaga wannan duka alama ne na cewa a haƙiƙa fa batanka ya ƙara ninkuwa akan nada. Wannan ƙungiya da kake kai wata rusasshiyar gida ce dama, ita ƙungiyar izala dama ba ta kan tafarki na Ahlus sunna wal jama'a. Ƙungiya ce wacce take kan tafarki ina al-ikhwanul muslimun. Kuma gashi nan kai kana daga cikin jagororin wannan ƙungiya, gashi kuma yanzu mun zo mun ganka kana yaban yan bid'a, kana yaban yan Tijjaniya. Nas'alullah al'afiyata wassalama. To wannan bayani fa yayi daidai da magana ta al-Imam Ibn Taymiyyah, Allah maɗaukaki ya ji kansa. Shi.
Ma yana magana akan wanda yake yaban 'yan ittihadiyya. 'Yan ittihadiyya su ne masu da'awar wahdatul wujud, kuma su 'yan Tijjaniya suna daga cikin 'yan wahdatul wujud. To 'yan al-ittihadiyya su ne Ibn Taymiyyah yake magana a kansu. A cikin idan ka duba Majmu'ul Fatawa za ka ga wannan bayani na Ibn Taymiyyah, Allah maɗaukaki ya ji kansa. Yake cewa wa yajibu uqubatu kulli man intasaba ilaihim aw dabba anhum aw athna alaihim aw 'azzama kutubahum aw 'urifa bi musa'adatihim wa mu'awanatihim aw kariha al-kalama fihim. Ibn Taymiyyah yake cewa wajibi ne ai uquba ga duk wanda ya jingina zuwa ga 'yan al-ittihadiyya, 'yan wahdatul wujud. Ya zama wajibi a yi uquba ga dukkan wanda ya jingina zuwa gare su ko kuma ya yabe su. Abubakar Giro, Ibn Taymiyyah ya ce wajibi ne a yi uquba gare ku, ku masu yaban 'yan wahdatul wujud, 'yan Tijjaniya. Wajibi ne a yi uquba gare ku. To mu daga cikin uqubar da za mu yi gare ka shine mu bayyana wa mutane sharrinka da kuma haɗarinka ga al'umma, cewa in dai mutane suka ci gaba da sauraron ka, to nan gaba fa za a zo a sami 'yan wahdatul wujud daga cikin su. Saboda bayan ka yabi wayannan 'yan Tijjaniyan, mun faɗi illansa shine mutane za su zo su karkata zuwa gare su, su riƙa sauraron su, su riƙa bin su idan za su yi wani shiri ko za su yi wani abin da ya shafi da'awa zuwa ga tafarkin su. To mutane fa ka riga ka share ma 'yan Tijjaniya, yanzu ka share musu wuri, za su baje kolin su. Wanda kuma mun ga hakan, wasu sun fito suna cewa ai ga magana ta adalci daga makiya. To kaga kenan wannan mutumi Abubakar Giro, abin da kai fa na kira ne zuwa ga Tijjaniya. To Ibnu Taymiyyah, Allah ya ji kansa, yake cewa wajibi ne a yi a uquba gare ku, ku masu yabo ga 'yan Tijjaniya da shauran masu da'awa zuwa ga al-hulul wal ittihad. Yace ko kuma wanda aka kama shi yana girmama littattafansu, ko kuma aka gansa aka sansa yana taimaka musu. Kaga kai yanzu kana taimaka musu wajen yaɗa da'awar ta Tijjaniya, ko kuma yake kin yin magana a kansu, yana kyamatar yin magana akan 'yan Tijjaniya. Aw akhadha ya'tadiru lahum bi anna hadha al-kalama la yudra ma huwa, ko kuma aka gan shi yana nema musu uzuri, yana cewa wannan maganar da Shehu Tijjani yayi ko kuma ɗaya daga cikin batattu yayi ba a san me yake nufi ba. Aw man qala innahu sannafa hadha al-kitab, ko kuma wane ne ma ya ce malamin Tijjaniya ne ya rubuta wannan littafi, ko kuma wane ne ya gaya muku cewa malamin wahdatul wujudi shine ya rubuta wannan littafi. Wa amsal hadhihi al-ma'adhir allati la yaquluha illa jahilun aw munafiq. Malam ya ce da kuma misalin wayannan uzurrurruka wanda babu mai faɗin su, babu mai farta sai jahili ko kuma munafiki. Yace bal tajibu uqubatu kulli man urifa, kulli man Arafa halahu. Yake cewa bal ma ya zama wajibi uquba ga duk wanda ya san halin su, walam yu'awina 'ala al-qiyam alaihim, kuma bai taimaka wajen fallasa su ba, bai taimaka wajen riƙe musu matsa musu lamba ba. Kai Abubakar Giro da kasan tafarkin 'yan Tijjaniya bai da kyau, to da salafawan gaskiya suka zo suna yin hani daga Tijjaniya, to abin da ya kamata shine da kai a ce Ahlus sunna ne, sai mu ga ka fito kana cewa 'yan Tijjaniya suna da kaza, suna da kaza, saboda haka abin da salafawa suke faɗa gaskiya ne, a nisanci 'yan Tijjaniya. To haka fa ya kamata a ce kai fa inda kai Ahlus sunna ne. Da kai Ahlus sunna ne abin da za a ga kai kenan. To amma da yake kai ba Ahlus sunna ba ne, kawai kana kan tafarki ne na al-ikhwanul muslimina, to sai ka zo kana yin yabo mai kamshi ga wayannan mutane fandararru. Ibnu Taymiyyah yake cewa fa innal qiyama ala haula min a'zamil wajibat, domin matsa lamba ga wayannan mutanen, riƙe musu wuta, yi musu raddi a yan wahdatul wujud, yan Tijjaniya da sauransu, to yana daga cikin mafi girman wajibai. Li'annahum afsadu al-uqula wal adyan ala khalqin min al-mashayikh wal ulama wal muluk wal umara. Ibnu Taymiyyah yake cewa domin fa wayannan mutane sun bata hankula na da yawa daga cikin mutane, na daga tsofaffi da shugabanni da sarakuna.
Sun bata musu hankula da kuma addinai. Yake cewa wa hum yas'auna fil ardi fasadan, kuma suna yada fasadi a ban kasa. Yan wahdatul wujud, wanda kuma yan Tijjaniya suna daga cikin su, suna yada fasadi a bayan kasa. Wa yasudduna an sabilillah, kuma suna kangewa daga bin tafarkin Allah. Yace fa dararuhum fid din a'zam min darari man yufsidu 'ala al-muslimin dunyahum wa yatruku lahum dinahum ka qutta'i turuq, ka qutta'i tariq. Ibn Taymiyyah yake cewa domin lalle hakika illar yan bid'a, illar yan bid'an nan da kuma yan wahdatul wujud ɗin nan, wanda yan Tijjaniya suna daga cikin su, to illan su fa ya fi girma akan wanda yake a cutar da musulmai akan abin da ya shafi duniyarsu, kuma yana bar musu addinin su. Baya taba musu addini, baya lalata musu addinin su. Kaman yan fashi, kaga yan fashi sai dai su ƙwace kuɗi kawai, ko kuma su yi maka bille da adda, amma ba za su ce sai ka canza aƙidarka ba. Amma yan wahdatul wujud, wanda yan Tijjaniya suna cikin su, to suna lalata addini ne. Ibn Taymiyyah ya ce wa katattar alladhina ya'khuduna minhum al-amwal wa yabqawna lahum dinahum. Yace yan bid'an nan da kuma yan wahdatul wujud, yan faira, illan su yafi illan yan fashi, yan ta'addan tattar, wayanda su suna ƙwace dukiyoyi ne kuma suna barin mutane akan aƙidar su da kuma addinin su. Yan uwa musulmi, lalle hakika waɗannan mutane ba aƙida ce a gabansu ba, ba tafarkin sunna shine a gabansu ba. Abin da ke gabansu shine matsayi da kuma yabo na mutane da kuma karɓuwa a wajen mutane, shine abin da ke gabansu. Kuma wayannan mutane dama ba su taɓa zama Ahlus sunna ba, kawai dai mutane ne 'yan siyasa da kuma ƙungiyanci. Abin da kawai suke yi kenan. Shi yasa za ku ga ba sa da magana iri ɗaya. To shi yasa babu maslaha mutum ya fito yana ba da kariya ga wayannan mutane, saboda ba Allah ne a gabansu ba, ba tafarki na sunna ne a gabansu ba. Kawai abin da ke gabansu shine ya za a yi su daɗaɗa wa 'yan bid'a, ya za a yi su samu mabiya masu yawa. Wannan shine abin da ke gabansu. Kuma abin da ke gabansu shine su tabbatar da muradin ƙungiyarsu, ba wai su tabbatar da sunna a ban ƙasa ba. Inda a ce suna son su tabbatar da sunna a ban ƙasa, to za su kasance ne masu kira zuwa ga sunna, masu tsoratarwa daga bid'a da kuma ma'abota bid'a. Ba za a riƙa samun su suna yaban 'yan bid'a ba. Nas'alullah al'afiyata wassalama. Saboda haka wannan abu da Abubakar Giro yayi na yaban 'yan Tijjaniya abu ne wanda yake dama ba tafarki ne na Ahlus sunna ba, dama tafarki ne na 'yan bid'a, wanda shi ma dama yana tare da su. Shi ma dama yana tare da 'yan bid'a din. Shi yasa gashi nan ya fito yana kira zuwa ga Tijjaniya warjanjan. Ya fito yana yaban su, yana yaban su, yana bayyana cewa lalle hakika su fa mutanen kirki ne kuma suna yawan zikiri. To me amfanin yawan zikirin su? Me amfanin yawan karatun alqur'anin su kuma tafarkin su ba mai kyau ba? Me amfanin sa? Tafarkin su ba mai kyau ba, suna allantar da wani Allah. Baka da hankali ne kake cewa wai suna ɗaukan azumi tare da mutane? To me amfanin azumin su? Me amfanin sallar su? Suna zagin Allah, suna zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Me amfanin su jama'a? Ai ba wani amfanin su. Ai ba wani amfanin su jama'a. Saboda haka wannan magana da yayi magana ce wacce take ba ta da alaka da tafarki na sunna ko ta kusa ko ta nesa, kuma magana ce wacce take tana batar da mutane daga tafarki madaidaici. Muna roƙon Allah maɗaukaki ya mana kariya daga bata, kuma ya datar da mu, ya dora mu akan tafarki na sunna, tafarki na magabata na ƙwarai, ba tafarki na masu ƙungiyanci da bid'a ba. Inda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, inda muka kuskure Allah ya fi mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.